Ya yi lodi ne daga depo, direban tirela.
Ya lodi daga ina?
Ya yi lodi daga depo.
Daga depo.
Ya zo zai hau na mai. Ya zo zai hau kwalta, sai ya tambayi yaron motansa, akwai mota? Ya ce masa ba mota. Da ya yunkura zai hau, daga nesa sai aka ɗaga masa hannu, sai ya tsaya. Da ya tsaya, shikenan, wani kuma wani mai mota ya ga kamar zai hau, sai ya tsorata, sai je faɗa wani rami, duka mutanen sai suka mutu. Amma shi bai hau kwaltan ba, ya yunkuri zai hau dai.
Eh, ai ka san kana wannan yunkuri, ai dole kamar kana kora mutum ne da ƙarfi.
Haka.
Inda za ka samu ƙarfin tunani kenan, ƙarfin ƙwaƙwalwa. Abun ba wai sai ma ka tura mutum ba, ai mutum na tafiya kan hanya ko da mashin kai ƙoƙari za ka abin nan. Da ya fahimce ka kuma shi kenan, shi kamar ka tura shi ne dama, zai dole ne zai daji sai abin da Allah ya yi. A to saboda haka wannan yana da sanadi ai.
Na'am.
Saboda haka shi yayi sanadi duk abin da ya faru.
Na'am.
Farko ma ai ba a ce a ƙa'idan direbanci sai da yaronsa zai dogara ba. Akwai mota da sauransu. Ko wajen da zai fahimta. Kuma tun da yaronsa ne kuren da ya shi ma dai ya haushi. Almuhim dai shi wannan dai shine sanadin accident kawai, shi direba.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya mutu a wannan wuri, akwai zai kafara a kansa. In sun kai 100, kowa zai masa kafara.
Na'am.
Ko na yanta kuyangi, in babu yanta kuyangi, alternative na azumi, haka zai musu a hankali a hankali da yadda ya ƙarfinsa, ba za a ce sai ya kashe kansa ba.
Na'am.
Amma dai duk sai ya musu.
Na'am.
Wannan shine zance mafi inganci, shine kiyasi.
Na'am.
Shine abin da zahirin Qur'ani ya zo da shi.
Allah ya saka da alkhairi.
In kuma ana maganar diya ne, tunda ba kisan ganganci ba ne, ko union ɗinsa haka za su biya, za a tara a yi ta fama.
Na'am. Na'am.
Ko danginsa a wurin jumhur su ne masu biyan diya.
Na'am.
Wanda ya kisa cikin kure ba shi yake ba biyan diya ba.
Na'am.
Ko ƴan uwansa, abin da ake kira asaba.
Na'am.
Ƴan uwansa ta wurin maza.
Na'am.
Ko da babansa, ƙannen babansa, yayun babansa, ƙannensa maza, yayunsa maza, ƴaƴan babbansa, wayannan duk su ne za a tattara dangi.
Na'am.
Kowa daidai ƙarfinsa a yanka masa har su riƙa biya hankali hankali har shekara 5.
Na'am.
Wannan shine ma'anar diya.
Allah ya saka Na'am.
a wurin jumhur. A wurin Hanafiya su suna ga abokan sana'a su ne masu mabiyan diyar. Idan direba ne, union na direba su za su biya, yayyanka musu, a ce union na Taraba, yanzu an samu direba a Taraba ya hatsari, union ɗin Taraba ga yadda za a yanka masa, na Adamawa, na Gombe, duk har haɗa a samu a biya diyan abin da aka abin nan. Shi kuma sai ya kafara, shi kuma kafara a dukiyarsa.
Na'am.
Idan bai da dukiya, kafara a ƙarfinsa.
Na'am.
Azumi da zai yi na wata 2.
Na'am. Allah ya saka.
Na? Eh, dama diya shi wanda abin ya shafa, wanda ya kisa cikin kure, ba a ba da kokobo shi. Ko ƴan uwansa asaba, domin wannan yana buƙata a taimaka masa. Dangi, wannan duk dangin haka za a rarraba su ma, ba wai za a wahal da su da yawa ba. Kaɗan kaɗan za su bi har cikin shekara 5 wurin jumhur. Hanafiya suna cewa ba dangi ba, abokan sana'arsa su za su harhaɗa, za su yi ta biya su ma cikin a kaɗan kaɗan har cikin shekara 4. Mai biyan abin da ake kira diya kuma wannan ba wai diya ba ne, wanda ya kisan ganganci sannan waliyan jini suka yafe masa, suka ce kar a kashe shi, amma suna so ya ba su diyar ɗan uwansu. To wannan ba ruwan asaba, ba ruwan abokan kaso, abokan sana'a, a dukiyarsa ne zai biya. An fahimta? Yawo.